Tun da muke ba mu taɓa samun wani ɗan majalisar tarayya ba da ya zo ya shimfiɗa mana, sai wani ya zo ya ari bakinmu ya ci mu albasa, shi da bai san mu ba, bai san wahalar mu ba, bai san tashin mu ba, bai san suna da ɗaurin auren mu ba, sai dai saboda buƙatar kasuwar shi sai ya zo ya mu ɓatanci ga shugaban mu. To wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Sunana Lawal Abdu Mai Gari Dankama, ƙaramar hukumar Kaita. Mazaunin Dankama ne a cikin ƙaramar hukumar Kaita, ba ɗan muna Kaita ba ne, ba ɗan muna da dangi Kaita ba ne, ba ɗan wanda za a ce a'a 'yan Kaita ba ko suna da asali Kaita ko kuma sun shafi Kaita ba, a ɗan cikin garin Dankama ne a ƙaramar hukumar Kaita. Wani abu ya ba mu mamaki, abin da ya ɗaure mana kai. Idan kana takamar ko kana tutiya kai ɗan siyasa ne kuma kana jam'iyyar APC, to ya kamata ka san ayyukan alkhairi da suka sauka a wannan jam'iyyar ta APC a wurare daban-daban. In har kana ganin cewa kai ka shafi Kaita ko kana da alaka da Kaita ko kai watakila ma kana cewa kai ɗan ƙaramar hukumar Kaita ne, to amma sai muka ga ashe ba haka ba ne ba. Har wannan magana da muke a yanzu, akwai ayyukan alkhairai da suke sauka daga ɗan majalisarmu na tarayya, wanda shi wani ne ya zo a wannan kafa ta sadarwa ya yi wasu maganganu wanda yake nuna cewa bai ma san Kaita ba, su bai san kwata-kwata ba, kuma shi bai shafi Kaita ba, kuma bai siyasa Kaita. Domin da yana siyasa Kaita ko cikin EXCO ko cikin delegate ko wani abu da mun san shi, ko cikin elders na karamar hukumar Kaita, a siyasance ba mun san shi ba.
Yanzu kana nufin ba ku san shi ba kenan ma gaba?
To da mun san shi, ai da ya san mu, da kuma ya san ayyukan alkhairi da Honorable Sada Soli shimfiɗa a karamar hukumar Kaita da Jibiya. Misali, ya ce shi ɗan Kaita ne, amma yana taka kwalta wadda ta tashi daga junction nan gidan mai, wadda ta zagayo garin Kaita, Dallab tana nan, ta gewayo, ta gewayo, ita ce ta gewayo garin Kaita. Lena tana nan mai sulbi, ko santin kwaltan ne ya hana ya gane cewa bisa kwalta yake, yake ganin kamar bisa ruwa yake saboda daɗinta, to ba mu sani ba. Wannan solar street light da ya gewaye garin Kaita, Honorable Sada Soli ne ya kawo mana shi, Allah saka mai da alkhairi. Sannan in ka diba gefen kwaltai da gefen tana drainage ne wanda aka yi shi concrete, wanda yake hidda ruwa, wanda yake hana kwaltar ta tsage ko ta ɓantale, shi ma ya zagayo garin Kaita, Honorable Sada Soli ne ya kawo ta, Allah saka mai da alkhairi. Sannan ka je garin mu na Dankama cikin karamar hukumar Kaitai, tun daga bakin gidan gona, wannan kwaltar da za ta lula da kai ta sulɓa da kai ta tafi daga nan, ita ce ƙofa yamma, ita ce bakin tasha, ita ce za ta koma can bakin yara, ita ce za ta gewayo wajen masallacin Juma'a, ita ce za ta gewayo ta haɗe da hanyar da ta tafi Nijar. Sada Soli, Allah saka mai da alheri, shi yamma wannan kwaltai. Bayan wannan kwaltai ya bi ta da drainage gefe da gefe domin hidda ruwa, maganin ambaliyar ruwa. Sada Soli yamma wannan drainage din. Ya bi ta da street light wanda ya ratsa gari daga nesa, in ka shigo garin Dankama daga nesa komin duhu za ka garin haske fayau. Allah saka mai da alheri, Sada Soli ne ya mamu. Ba za mu zama butulawa ba, ba za mu yi butulci ba, kuma ba mu yarda da wanda zai zo ya mana butulci ba, saboda idan ka gode ma Allah ƙara ma yake. Don haka muna gode ma Honorable Sada Soli, Allah saka mai da alkhairi, mun ji daɗin wannan ayyuka. Wannan kuma da yake tude dan to ba dan Kaita ba ne, tunda bai san wannan ayyukan ba. Ka te can hanyar Duma, akwai wata firamare tana nan wanda za ka gani bene an ɗora haka, ba ma ɗora ta ba, a'a, benen shi da ɗakin ɗin da ginin da benen Sada Soli ne ya ɗora. Sannan aka koma daga gefe aka ƙirƙiri sola ruwa, mutanen duka yankin yanzu da wannan sola suke amfani suna shan ruwa. Allah saka mai da alheri, Sada Soli ne yi ta. Idan ka dawo wajen tattalin arzikinmu, ka ka ga dam ɗin Abdullawa, shekara da shekaru dam ɗin baya ba da wata ma'ana ba komi, amma yanzu alhamdulillahi za ga tireloli suna zuwa suna lodin tumatari zuwa Lagos. Matasa an samu abin yi, kowa ya koma ɗan noman rani, kowa noman rani yake yi, a noma shinkafa, a noma alkama, a noma tumatir, a noma tattasai, a noma albasa. Mutane sun koma 'yan kasuwa, ana ta harkar arziki, gari ya bunƙasa. Allah saka mai da alheri. Ya aka bai san da wani alkhairin da Sada Soli ya kawo ba, sai mu yi butulci. To mun gode mai, mu ba mu san wani constituency project ba sai dalilin Honorable Sada Soli. Wurin yanzu kamun kifi ake, mutane suna nan, matasa wanda suke taya Lagos, Abuja, wasu wurare neman kuɗi, sun dawo da sun tare suna ta harkar arziki. Duk inda ka je yanzu kifi na yawo daga Katsina, daga nan karamar hukumar Kaita a kawo kifi Katsina, a kai kifi Mashi, a kai kifi Mai Aduwa, a kai kifi dan kama.
Wadata, an samu abin yi, harkar su tana ba da ma'ana. Allah saka masa da Soli da alkhairi. To wannan ayyukan alkhairi da mutum ya zo ya shimfiɗa mana, wanda tun da muke ba mu taɓa samun wani ɗan majalisar tarayya ba da ya zo ya shimfiɗa mana, sai wani ya zo ya ari bakin mu ya ci mu albasa, shi da bai san mu ba, bai san wahalar mu ba, bai san tashin mu ba, bai san suna da ɗaurin auren mu ba, sai dai saboda buƙatar kasuwar shi sai zo ya mu ɓatanci ga shugaban mu. To wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta.
Suna na Kabir Galadima Kaita, ɗan cikin garin Kaita, Ƙofa Kudu. Gidanmu na nan bakin hanyar Gahiya, ɗan gidan Galadiman Daji ne ni na Kaita. Abin da ya kawo ni wannan gida, akwai wani ana ce mashi Aminu Buhari, yana kiran shi da cewa shi ɗan Kaita ne, amma ya zo yana cewa wai Honorable Sada Soli wakilcin shi bai ga komi ba. To wannan dalilin yasa ni na zo wannan wurin, cewa shi ba ma ɗan Kaita bane ba. In ɗan Kaita ne shi, har ya ce Honorable Sada Soli bai yi wani abu a cikin garin Kaita ko kuma a ƙasar Kaita, wanda shi kamun ya je inda za a yi ko wurin abokan shi sai ya bi kwaltar da Sada Soli ya yi ta cikin garin Kaita, wadda ta tashi daga bakin hanyar in huhu ta zagaya cikin garin Kaita, ta zagaya har wajen Ungo Makera. Kuma bayan wannan kwalta kuma aka bi ta da kwata drainage mai kyau wadda aka yi Dunlop, duk cikin garin Kaita babu ita. Sannan kuma muka bi ta, aka bi ta da solar light, duka cikin garin Kaita babu inda ba aikin Sada Soli. Sannan daga inda kwaltar ta fara akwai solar na nan ta ruwa, jama'a na amfani da ita, ta Sada Soli ce. Idan ka can wajen Ungo Makera akwai sola ta mutane na nan suna shanta, ta Sada Soli ce. Idan ka tahi na Kulema akwai sola tana nan, Sada Soli ce. Idan ka ce Kwana Shagari akwai sola ta ruwa, ta Sada Soli ce. Idan ka je Mudubawa akwai sola, ta Sada Soli ce. Idan ka je makabarta ta gabas akwai sola, abin borehole na Sada Soli ne. Idan ka tahi makabarta ta arewa, ta gabas, ita ma akwai hand pump na Sada Soli ne. Baya ga nan, da ka zo jakashi ɗin Gahiya akwai inda ruwa ke gangarawa yana ciwa mutane gidaje. Wannan wurin aka zo aka yi mashi kwalbati mai kyau wadda shekara da shekaru mu kullum sa albarka ake yi. Sannan idan ka gangara Gahiya, babu shekarar da ba a samun mutum biyu uku wani ya mutu. Amma cikin ikon Allah Sada Soli ya zo ya asasa wannan gada. Lokacin da aka fara asasa ta mace ake abin nan ne za a yi, ba gada ba ce ba, slab ne za a yi. Sai gashi yau shekara nawa rabon da mu ce a ce ya mutu. Mutumin da ke Daura yana amfani, ba wai dan Kaita ba kaɗai, Mashi, Daura, Muduru, akwai kasuwanni, mutane na amfana da wannan abubuwa. Ka je cikin garin Gahiya, da ka shiga garin Gahiya akwai hand pump, Sada Soli shi. Da ka tafi ƙofar gabas, can gabas akwai so abin nan hand pump, Sada Soli shi. Da ka tafi tsakiyar garin Gahiya akwai sola, Sada Soli ta. Wannan ayyuka da na ruwa da ina lissafa ina gama, to ba ni iya lissafa wa'annan ayyukan ruwan, saboda waɗannan gaba ɗaya ward 10 babu inda babu aikin su. Sannan idan ka tahi 'ya'yan ɗaki akwai titi na nan ana ma cikin aikin shi yanzu haka. Sannan akwai firamare wadda ake ce ma Sada Soli Primary School, shi ya asasa ta, shi ya sai hilin, shi ya gina ta. Babu wani yanda ya kawo wannan abun, shi ya gina ta. In ka te Dankama akwai Dankama tana can, in hanyar Duma, firamare ce mai bene. Sannan idan ka je Bugaje da ake magana Jibiya, in ka je Bugaje akwai makaranta wadda ya gina. In ka je Faru akwai makaranta wadda ya gina. Kai duk irin wannan ayyukan ba su. Sannan da ake magana titi, akwai titin da ya kawo wanda ya shahe akalla biliyan 11, wanda ya tashi daga Kuka Baban Gida, shine ya tashi ya je har Batsari. Yana nan ana ba ma da aikin shi ba. Ka ce ka gani, ka je ka gani da ayyukan ka gani da kanka. Saboda haka wannan ayyukan alheri, tunda ake karamar hukumar Kaita ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaita Jibiya ba wanda ya kawo. Sannan dama shi kowa ya san hannun shi rabas ne, kowa ya sani, duk wanda ya zo za ka suna rashin lahiya wane ne, gina taimako ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe dai ina son in shaida maka cewa tunda na ji ka lissaho ayyukan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Katsina da wani tashar ɗan feka take ko ina ne, to ta nuna cewa kai Katsina kake, ba ɗan Kaita Local Government ba ne ba.